Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Afale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Baba Tunde sai da ya kwashe tsayin sati 2 a kwance a asibiti sannan ya soma gane waye a kansa. Ya rame sosai, matarsa mai suna Lara ita ce ke jinyarsa da 'yan samarin 'ya'yansa duk maza. Lara duk ta ji bayanin da Darta ya mata kan larurar mijinta. Sosai ta ji mamaki akan abin da Darta ɗin ya ce dangane da abin da ya same shi. Dan ya ce da ƙyar zai ƙara samun kuzari da ƙarfi kamar yadda yake da. Lara ta tambaye shi dalili, nan ya warware mata komai. Dan Darta sai da ya zauna da Emmanuel da mai gadi ya tambaye su dalla-dalla dangane da abin da ya faru da ogan nasu. Babu batun kumbiya-kumbiya suka warware masa zare da abawa, cewar yarinyar da ya ɗauko domin ya ji daɗi da ita, ita ce ta yi mishi haka. Darta da yake mai zuciyar imani ne kuma dama yana cikin likitocin da ke yaƙi da masu aikata zinace-zinace da fyaɗe ga ƙananun yara. Sai ya ji masifar daɗi da abin da Asiya ta aikata ga Tunde. Allah ya sa hakan ya zama izina ga mutane masu irin wannan ɗabi'ar. Lara hankalinta ya tashi sosai, don ita tana jin yadda mijinta yake tafiyar da ita. Yanzu kuma ga abin da Darta ya ce mata. Hankalinta a tashe ta iske shi a gadon da yake kwance ta surfa masa masifa da bala'i. Baba Tunde ya kalle ta cikin tsananin takaici da muguwar damuwa da nadama ya ce, Lara, baki kai ni fa jin ciwon da takaicin wannan al'amari ba, don baki ji yadda zuciyata take min zafi ba. Addu'a kawai nake yi na samu lafiya na nemi yarinyar nan duk inda take, saboda ita ce sanadiyar haɗuwata da wannan larurar. Kuma sai na samo ita kanta mariƙiyar yarinyar nan, saboda da ban gansu tare ba, ai da ban je na nemi yarinyar nan ba. Daga ita har Simi sai na ɗaure su muddin ina da rai, bana yafiya kuma bana mantawa da ranar ɗaukar fansa. Yarinyar nan ta cuce ni tun da sauran ƙuruciyata. Murya na rawa ya ƙarasa maganar ta inda zaka san yana cikin halin damuwa gami da tsananin bala'i. Lara ta ce, ba wani nan, kai ka ja a kanka, me ba na yi maka na zamantakewa, duk ƙoƙari na sai ka nemi matan waje, ai gashi nan ta cuce ka. Dan ni ba zan zauna da kai a haka ba, zan tafi yanzu ka biyo ni da takardar sakina. Yara ne dama sun girma sai su zauna su yi jinyar ka. Tana gama faɗar maganar ta ta fita daga ɗakin. Baba Tunde ya shiga girgiza kansa yayin da wata irin zazzafar ƙwalla ta sauka akan kuncinsa. Kwafa yayi yana cin laya akan Asiyatu in dai ya warke. Alhamdulillah, Asiya an zama 'yar makaranta. Tun safe idan direba ya kai ta ya ajiye ta a school, sai misalin 6 na yamma zai je ya ɗauko ta. Dan abinci ma shi ke komawa ya kai mata. Ƙarfe 2 sun tashi daga boko sai su shiga Islamiyya. Sosai ta maida hankalinta kan karatu, sai dai ta kasa sakewa da kowa a makarantar. Abin da ya kai ta kawai shi take yi. Ba ta samun zama a gida sai Asabar da Lahadi, shi ma da yamma ne, dan da safe suna zuwa Islamiyyar da ke bakin titi, ita da Farhana. Ƙarfe 4:30 ake tashi. Ta yi kyau sosai, ta sake ƙiba, da ke mace ce mai manyan gaɓɓai gami da ɓaragen girma. Hasken fatarta ya dawo, duk dattin da kirci da dauɗa babu shi. Duk sati suke zuwa wankin kai da ƙafa. Fatar ta kamar ka matsa jini yayi tsartuwa. Sai dai har yanzu idan ciwon ta ya tashi takan ɓuya a ɗaki ta yi ta sosa wajen yanda take so. In ta gama kuma zafi ya biyo baya. Yau ma tun safe ƙaiƙayin ya taso mata, gashi suna zaune gaba ɗayansu a falo har mutumin ta ana hira. Sai mutsu-mutsu take yi. A hankali ta ɗan zura hannunta cikin siket ɗinta ta shiga sosa tana lumshe ido. Kwata-kwata ta manta ma a gaban mutane take yi. Idonta a rufe, Momi da Farhana hankalinsu na kan TV suna kallon maimaicin shirin Daɗin Kowa. Hafiz da ke ba gwanin kallon Hausa fim ba ne, ya yunƙura zai miƙe kawai idanuwansa suka sauka a kanta. Tana ta sosawa. Cike da mamaki ya tsaya yana kallon ta. Me yarinyar nan take sosawa a cikin siket ɗinta?
Tambayar kansa yake yi. Cikin wata irin tsawa ce, "Ke!" A firgice ta buɗe idonta. Fit ta zare hannuwanta daga cikin siket ɗinta tana kallon sa. Ya tsirawa idonta ido ya ga sun yi ja. Al'amarin ya yi masifar girgiza shi. Shin me yarinyar nan ta sani a duniyar nan da har take zura hannunta a cikin siket? Momi ta ce, "Wannan wani irin abu ne kawai za ka razana yarinya da tsawa?" Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Kawai ya girgiza kansa ba tare da ya ce komai ba ya fice daga gidan. Yana mamakin abin a cikin ransa. Asiya kuwa kunya ce sosai ta rufe ta. Ta san ya ganta ne tana susa. Yanzu da wani ido za ta kalle shi? Jikinta ya yi sanyi sosai, sai addu'a take yi Allah ya yi mata wannan masifaffen ciwon da ke damunta. Bayan kwana 2 da faruwar al'amarin, Asiya ta dinga ƙauracewa haɗuwarta da Hafiz. Dan Allah ya halicce ta da matsananciyar kunya. Kallon da ya mata a lokacin shine tabbatar mata da cewar kamar yana zarginta da wani abu. Shi kan Hafiz ya ma manta da abin da ya faru. Sai dai in ya ji maganarta da Farhana ko ya girmawarta yake tunawa, sai dai kawai ya girgiza kansa. Yana zaune a falo shi kaɗai, wayarsa ce a hannunsa yana latsawa. Ta fito daga kicin hannunta riƙe da wani jug irin mai ɗaukar sanyi da zafi. Lemo ne a ciki, Momi ce ta ce ta kai mata dining, da ke yau ana azumi Ashura da Tasu'a. Duka gidan azumi suke yi, shi yasa ma shi da Dadi suka dawo gida da wuri domin shan ruwa. A tsorace ta nufi dining hannunta riƙe da jug ɗin. Tafiyarta sai harɗewa take yi duk sanda za ta haɗa ido da shi, duk wani kuzari nata takan neme shi ta rasa. Ya ɗauke kansa daga kan wayar hannunsa ya bi ta da kallo tana tafiya a tsorace. Kurawa yarinyar ido yayi yana kallon ta. Tabbas yarinyar nan tun bata girma ba amma tana da yanayi mai kyau. Kallonta yake yi yana tunani, bai san me yasa wani sa'in yake son kallonta ba. Tsawa ya daka mata yana, "Ke!" A razana Asiya ta ɗauko tana kallon sa. Ya ce, "Da Allah yi sauri ki ajiye abin da yake hannunki ki bar nan. Kin wani zo sai tafiya kike a hankali kamar munafuka." Ajiyewa ta ta bar wajen, shi kuwa tashi ya miƙe ya bar wajen ya koma ɗakinsa saboda yana tunanin kar azuminsa ya shiga cikin wani hali. Kwanciya ya kan sofa sai haɗa zufa yake yi yana addu'a, sai ƙoƙarin korar sheɗan yake daga jikinsa yana addu'a Allah sa azuminsa ya tsira. Alam ɗin kiran sallah ya ji ya sauke ajiyar zuciya yana furta kalmar alhamdulillahi. Miƙewa ya yi ya nufi toilet ya yi alwala da brush. Suna dawowa daga masallaci suka zauna a katafaren gurin cin abincin nasu. Ganin aikin yana so ya yi wa Momi yawa ya sanya ta miƙe a nutse ta soma taimaka mata. Ya ce, "Ke zauna da Allah, ba ma son ƙazanta. Kullum hannunki a wando kina susa sannan ki taɓa mana abinci." Momi ta kalle shi tana so ta yi magana. Profesa ya ƙaraso gurin. Asiya kuwa jin abin da ya ce ya ɓata mata rai sosai, hararsa ta yi ta ci gaba da zuzzuba musu lemo a kwaf ba tare da ta bi umarninsa ba. Tana kallo kowa ya ɗauki lemon yana sha ban da shi, sai ma jawo lemon kwali ya buɗe da kansa ya tsiyaya ya shiga shan abinsa. Ta ji zafin abun amma bata nuna ba, kawai ta share ta bar abun. Ta gane idan ta ce za ta saka damuwa da ɓacin ran Hafiz ɗin to ciwo zai iya kama ta. Shi yasa duk sanda ya mata abu take ƙoƙarin watsar da shi a gurin. Sai ta nuna masa kamar bata ji haushi ba. Ko da ya kammala cin abincinsa a dining ɗin, maza ya bar gurin domin zamansa a gurin tare da yarinyar kan kissima masa abubuwa da yawa. Shi yasa ma har ya gama cin abincinsa bai sake kallon inda take zaune ba. Ya ta dabarar so ya fita a daren, Profesa ya kafa ya tsare a falo. Tilas ya haƙura ya zauna kusa da shi suna hira. Ya fahimci zamansa tare da shi ɗin yana faranta ransa. Addu'a ya cikin zuciyarsa kan Allah ya bashi ikon yi wa mahaifin nasa wani abun da zai nuna masa ba daidai ba. Washe gari da wuri suka tafi ofis saboda suna da bakin da za su so ɗaukar kaya daga Legas. Na haka 7 a ofis ta yi musu. Farhana da Asiya kowacce ta sauko cikin shirin makaranta suka zauna suna karyawa suna hira. Momi ta sauko suka gaisa suka yi mata sallama suka tafi. Sai da direba ya soma ajiye Asiya a makarantarsu sannan ya wuce da Farhana jami'ar da take karatu wato BUK.
Da yamma Ladidi mai aiki tana shirin tafiya gida, sai ga Tabawa ƙanwarta ta dira a gidan.
Momi ta mata barka da zuwa. Ta bawa dama ta saba zuwa gidan. Ta gurfana gaban Momi tana kwasar gaisuwa. Momi ta ce, ta bawa, kwana biyu kin yada mu. Ko ba kya zuwa ɗaukar kaya ne a kasuwa? Ta bawa ta ce, wallahi Hajiya, al'amura ne suka yi yawa sosai. Gari babu daɗi, ga matsalolin nan da ake ta fama da su na cutar corona. Shine dalilin da ya sanya na zauna a gida. Na ce idan ƙura ta lafa sai na shigo. Momi ta ce, ai kuwa kin zo a sa'a, akwai kayan da na ajiye miki su. Ta bawa ta washe baki tana kallon yarta Ladidi da ke zaune tana murmushi. Ta ce, Ladidi, ki taya ni godiya gurin Hajiya. Kin ji abin arziki ko? Ladidi ta ce, Allah ya saka da alkhairi. Kullum dai ba kya gajiya da alkhairi. Momi ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba, ta miƙe ta nufi sama. Ta bawa da Ladidi suka shiga kuskusa falon suna kalle-kalle, musamman dai ta bawa, dan ita Ladidi komai na gidan ba baƙonta ba ne. Motar Hafiz na shigowa gidan, ko gama fakin direba bai yi ba su ma suka shigo cikin mota da direba na tuƙa su. Fakin ya da sauri ya fito yana wa Profesa barka da zuwa. Farhana da Asiya suka ƙaraso wurin suna masa barka da zuwa. Hafiz da ke cikin mota ya buɗe ya fito yana ɗan kallon su. Farhana ta ce, Buro, ya aiki? Ya ce, alhamdulillahi baby. Gaba yana ɗan murza goshinsa. Asiya ta bi shi da kallo ƙasa-ƙasa tana jin tsigar jikinta na tashi. A kullum ƙauna da sansa ƙaruwa suke a cikin zuciyarta. Suna tafiya domin shiga cikin gidan, Profesa ya ce, ya aka yi kuka dawo gida a tare, alhalin kowanne da makarantarsa? Farhana ta ce, mun tashi daga lakca ƙarfe 3 da na kira Dalha na ce ya zo ya ɗauke ni. To ganin mun biyo ta titin Rijiyar Zaki ya sa na ce kawai ya samu guri ya fakin mu jira Asiya ta fito, tunda a lokacin an kusa tashin su. Ya ce, hakan na da kyau, kin kyauta. Profesa ne gaba sai Farhana, Asiya ita a bayan su. Sai ta bawa na ganin mai gidan ya shigo suka sunkuyar da kan suna gaishe su. Profesa ya shiga amsa yana ƙoƙarin hawa sama. Ta bawa na ɗago kanta kawai sai ta ga Asiya na ƙoƙarin wucewa, don ita bata gane ta ba ma. Cikin gigita gami da razana ta bawa ta ce, Asiya. Da sauri Asiya ta kalle ta, a take ta shaida ko wace ce a gabanta. Sai jikinta ya soma rawa, jakar littattafanta ta faɗa a gurin. Ta bawa ta ɗaga hannunta wanda ke wani irin karkarwa. Ta ce, Asiya, bayan kin gama ta'addancin dama nan kika gudo kika samu gurbin zama a gidan mutane. Wannan maganar ta yi daidai da sakowar Hafiz da Momi daga sama. Kawai sai suka tsaya suna kallon Asiya da ke wani irin kuka. Jikinta sai rawa yake yi. Shikenan kashinta ya bushe tunda ta bawa ta ga inda take. Ta bawa ta dinga tafa hannuwa tana salati da salallami. Momi ta ce, ta bawa, kin san ta ne? Ta bawa ta zabura tana kallon Momi ɗin ta ce, farin sani kuwa Hajiya. Wannan yarinyar ‘yar mijin Aminiya ta ce Gaje da ke can garinmu. Watanni 3 kenan da yi mata aure da wani bawan Allah. A daren ranar aka kai ta gidan mutumin. Shi ne ta murɗe masa gaba. Bata haƙura haka ba, shi ma ta kama na babban ɗansa ta murɗe. Ta gudo ta bar su cikin halin rai da rayuwa. Hajiya, yanzu zancen da nake miki Alhaji Bawa ya zama shashasha. Ya shiririce duk saboda wannan ta'addancin da yarinyar nan ta aikata masa. Dan gwara yaron nasa shi bata ci galaba a kansa ba sosai, shi lafiyarsa lau. Yanzu dai suna can suna neman ta da alƙawarin matuƙar suka kama ta sai sun sabauta rayuwarta kamar yadda ta sabauta rayuwar ubansu. Wannan magana da ta bawa ta yi masifar bawa Momi tsoro da mamaki. Ta dinga kallon Asiya ta ma rasa me za ta ce. Ita kuwa Asiya kuka take yi tana gunji, hawaye yayi kaca-kaca a fuskarta. Hafiz dariya kawai yake yi ya kama hanyar fita yana mamakin al'amarin. Babu shakka idan kana ƙauye zaka sha kallo. Kamar yarinyar nan 'yar ƙanƙanuwa da ita har ta san wai ta yi wannan aika-aikar. Abin ya dinga bashi dariya da mamaki. Babu shashasha sai waɗanda za su tsaya har ta samu galaba a kansu. Yana ganin idan shi ne ta yi yunƙurin yi masa wannan ta'addancin zai kama ta ne shi ma ya tattaka ta. Amma su ne har suka tsaya saboda su shashashe ne ta samu galaba a kansu. Dariya abin ya bashi sosai shi.
Tsaki ya ja ya shiga girgiza kansa ya fice daga falon ma gaba ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.